الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadus Salihin a nan masallacin Juma'a na unguwar Sanda a cikin Yola Town. Yau insha Allah za mu yi darasi na 134, ko muna babul khawfi, babin da ke bayanin ayoyi da hadisai da suke sanya mutum tsoron Allah. A jiya mun ko darasin da ya gabata mun fara fassara wani hadisi, sai lokaci mana halinsa, da mu sake maimaita shi insha Allah mu ci gaba. An ibn Mas'ud radiyallahu anhu قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق: إن أحدكم يجمع خلقه في بدن أمه 40 يوما نطفة، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل الملك فينفخ فيه الروح، ويؤمر بأربع كلمات: بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. فوالذي لا إله غيره، فوالذي لا إله غيره، إن أحدكم ليعمل بأمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بأمل أهل النار فيدخلها. وإن أحدكم ليعمل بأمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بأمل أهل الجنة فيدخلها. متفق عليه. وانا حديث daga Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhuma, Allah ya dare shi. قال ya ce haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu hadisi, wa huwa as-sadiqul masduq, wa huwa as-sadiqu, shi mai yin gaskiya ne, baya faɗan ƙarya, al-masduq, abun bawa labari na gaskiya, duk labarin da ake bashi na wahayi gaskiya ne. Yace inna adakum yujma'u khalquhu, ɗayan ku ana haɗa halittansa ne fi baɗani ummihi, a cikin cikin mahaifiyarsa, wato kowa ana haɗa halittansa a cikin cikin mahaifiyarsa. 40 yawman, kwana 40, nutfatan, yana mai ɗigon maniyi, thumma yakunu alaqatan, sannan sai ya kasance gudan jini, misla zalika, misalin haka, wato kwana 40. Kwana 40 yana maniyi, wasu 40 ɗin ya zama jini, kwana 80 kenan. Thumma yakunu mudghatan, sannan sai ya zama tsoka, gudan tsoka, misla zalika, misalin haka, wato kwana 40. Kwana 40 sau uku zai baka kwana 120, shine wata 4. Thumma yursalul malaku, sannan sai a aika masa mala'ika mai busa rai, fa yanfuku fihi ruha, sai ya busa masa rai. Kenan yaro a cikin cikin mahaifiyarsa ana busa masa rai idan yayi wata 4. Wa yu'maru bi arba'i kalimat, za a umurce shi da kalmomi guda huɗu, shi mala'ikan ya rubuta, bi katbi rizqihi, ya rubuta arzikin shi wannan yaron wanda Allah ta'ala ya halicce shi tun yana cikin cikin mahaifiyarsa, daga lokacin da aka busa masa rai yana ɗan wata 4, wa ajalihi, da ajalinsa, ya kwanakin da zai a duniya, wa amali, da aikinsa da zai yi a nan duniya, wa shaqiyun, kuma a rubuta ɗan wuta ne, aw sa'idun, ko ɗan aljanna ne. Fa wallazi la ilaha ghairuhu, na rantse da wanda babu an bauta da gaskiya sai shi, inna ahadakum, haƙiƙa ɗayan ku, la ya'malu bi amali ahli aljanna, yana aiki irin, yakan yi aiki irin na 'yan aljanna, wato wani yakan yi aiki irin na 'yan aljanna a rayuwarsa, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un, har sai ya zama na ba abin da ke tsakaninsa da shiga aljannan sai taƙi zira'i ɗaya, sai zira'i ɗaya, shine daga gwiwar mutum zuwa ƙarshen yatsunsa. Fa yasbiqu alaihi alkitabu, sai rubutu ya rigaye shi, dama an rubuta ɗan wuta ne. Fa ya'malu bi amali ahli nari, sai ya aiki irin aiki na 'yan wuta, fa yadkhuluha, sai ya je ya shige ta. Da farko kamar ɗan aljanna, ma ƙarshe zai aiki na 'yan wuta, ya shiga 'yan wuta, ya shiga wuta. Wa inna adakum, haƙiƙa ɗayan ku, la ya'malu bi amali ahli nari, yakan yi aiki irin na 'yan wuta, irin na 'yan wuta a yanda ake gani, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un, Har sai ya zama na ba abin da ke tsakaninsa da shiga wutan sai zira'i ɗaya. Fa yasbiqu alaihi alkitabu, sai littafi ya rigaye shi, wato rubutu cewa an rubuta dama ɗan aljanna ne. Fa ya'malu bi amali ahli aljanna, sai aiki irin aiki na yan aljanna, fa yadkhuluha, sai ya shige ta. Muttafaqun alaihi. Bukhari da Muslim su suka ruwaito hadisi. To ƙarshen hadisin nan shine muhallu shahid da yasa Imam An-Nawawi ya kawo mana, saboda ban tsoron da yake da shi. Wani zai yi aiki irin na yan aljanna, amma a ƙarshe kuma sai kaga ya lalace, ya aiki na yan wuta ya shiga wuta. Wani kuma ya aiki irin na yan wuta, a ƙarshe ya sa'a ya tuba ya koma ga Allah, ya aiki irin na yan aljanna, sannan sai je ya shiga aljanna. Wannan dogon hadisi za mu yi sharhinsa sosai. Abu na farko, Abdullahi bin Mas'ud ya ce manzon Allah sallama ya ba su hadisi, haddathana, ya zantar mana. Shi yasa sai aka ambaci hadisai manzon sama da hadisi. Ma'anan hadisi shine magana ko kuma sabo, amma maganan ake nufi a nan. Alhadisu lughatan aljadid aw alkalam. Manzon Allah ya mana ya ba mu labari, ya gaya mana. To kaga hadisi ne nabawi kenan. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi ma'ana maganganunsa, duk da cewa ayyukansa ana ce musu hadisai. Haka nan kuma abin da aka yi a gabansa ba tare da ya hana ba, shi ma ana ce masa hadisi, duk da cewa kai muna rage fawon abu kana ƙara mana shi, kamar bolin ɗin ya ɗan yawa. Wa ya saka ne? Wa ya saka? Saboda rinjayar da tunda asali hadisinsa shine maganarsa, to aikinsa ma sai a ce hadisi. Kaga aiki ba magana wani. Kuma abun nan ɗinsa ma, abun da aka yi a gabansa bai ce don me yasa aka yi ba, shi ma sai ya zama hadisi. To shi yasa suka ce alhadith shine ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqrir. Duk abin da aka danganta annabi na magana ne ya faɗa ko ya aikata ko an yi a gabansa bai hana ba, to ana cewa wannan abun hadisi. Kai har ma siffanta shi da ake yi, aw sifatin khulqiyatin aw khalqiyya, ko siffarsa ta ɗabi'a ko ta halitta. To sai ce wa huwa sadiqu, kaman karfafawa ne, manzon sama mai gaskiya ne, ma'ana baya ƙarya. In ka je a ranka manzon sama yana ƙarya, to kai riddama, in dai har ka yadda cewa yana ƙarya. Saboda haka da gaskiya da amana sharaɗi ne na imani da manzanni. Saboda haka idan ka ce sun ci amana ko sun yi ƙarya, to ba kai imani da su ba. Saboda haka ka ce za su yi wa Allah ƙarya kenan. To saboda haka shi mai faɗan gaskiya ne, duk maganganunsa gaskiya ne. Shi yasa manzo sama ake masa makauniyar da'a. In ya ce kai gabar kai, ko baka san me dalili ba, kai yamma kai, duk abin da ya faɗa haka yake. Almasduqu, abun bawa labari na gaskiya. Mun yi bayani satin da ya gabata cewa ana kuskure a wannan fassara, sai a ce almasduqu abun gaskantawa. In haka ne sai a ce almusaddaqu, shine ma'anar abun gaskanta. Sai da manzo ga at-tasdiq ba daga as-sidiq. Almasduqu abun bawa labari na gaskiya, ma'ana duk labarin da ake bashi na wahayi gaskiya ne, ba ƙarya a ciki. Domin ba aljani ne yake kawo masa labari ba, mala'ika ne yake kawo masa. Su kuma mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Mala'iku ba za su yi ƙarya ba, don su ba sa saba wa Allah. Saboda kaga duk labarin da ake gaya masa gaskiya ne. Sabanin bokaye, su kuma aljani ne suke kawo musu labarai. To aljani ko a labarin sa in ka kasa 100, kashi 90 ƙarya ne, kashi 10 ne zai zama gaskiya. Kai maza su ma ya ce kashi 99 ƙarya ne, ƙwaya ɗaya ne zai zama gaskiya. Shi yasa da yawa Abu Huraira, shedan da yawa Abu Huraira gaskiya, ya ce ka dinga karanta Ayatul Kursi in zaka rufe gidanka, babu wani shaidani ko wani aljani da zai iya buɗe maka gida ko ya shiga. Manzo sama ya ce masa sadaqaka wa huwa kadhub. Eh, gaskiya ya maka nan, amma shi babban makaryaci ne, yawan ƙarya ne. Mun fahimta? To manzo sama duk abin da ya faɗa haka ne. Mala'ikan da zai bashi labarin bai zai gaya masa ƙarya ba. Kaga almasduqu kenan, wahayi ne daga Allah. In kuma zai faɗa baya ƙari ko ya rage, shine as-sadiqu, mai gaskiya kenan. Don wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Baya magana da son zuciya, duk abin da ya faɗa to wahayi ne.
Qur'ani wahayi ne, hadisi ma wahayi ne. Wancan wahayi sarihi, mala'ika ya sauko ya gaya masa da lafuzan, wannan kuma wahayi na ilhama, ko mala'ika ya gaya masa ko a masa ilhama a zuciyarsa. Saboda haka duk abin da kaga yake wahayi ne. Shine Alfazazi yake cewa nabiyun bi ghairi alwahyi la yatasarrafu safuhun anil jani wa qad yatawaqqafu. Saboda haka maza sama ba komai sai da wahayi. Kaga as-sadiqul masduq kenan. Amma kai komin gaskiyanka wani yana iya zuwa ya gaya maka labari na ƙarya kuma ka tsorar, sai daga baya zai bayyana cewa ƙarya ne. To sai ce ana haɗa halittan ɗayanku, wato yadda ake a ƙera mutum, hadisin zai gaya mana ya ake ƙera mutum. Shine za a haɗa halittansa a cikin cikin mahaifiyarsa kwana 40 yana maniyi, wato da babansa da mahaifinsa sai su haɗu su sadu da juna. Idan Allah ya ƙaddara ɗan maniyinsu ya haɗu, to kwana 40 maniyin zai yi a cikin cikin, a kuma a mahaifan mahaifiyarsa. To sannan daga nan kwana 40 ɗin yana tafiya yana tafiya sai ya zama wato jini. To wannan maniyin ruwa ne guda biyu suke haɗuwa, su ne asalin mutum ɗin, su ne asalinsa. Wannan ruwan Allah ta'ala ya ambace shi da ma'un mahin, wato ruwa walaƙancecce, saboda in ya taɓa riganka ba za ka so a gani ba, ba abin da za ka yi da shi. To wannan kuma don a nuna cewa ɗan adam shi ba komai ba ne. Eh, asalinsa mahaifinsa, abin nan mahaifinsa na farko annabi Adam da turɓaya aka yi shi, shi kuma da mani aka yi shi. Shi sai na Ali yake cewa annasu min jihati tamthili akhfa'u abuhum adamun wal ummu hawwa'u wa in yakul lahum fi aslihim fakharun yufakhiruna bihi fatin wal ma'u. Mutane su koma asalin su, duk asalin su turba ne. In da su yi alfahari sai dai mutum alfahari ya ce ni asali na tabo ne ai. Eh, karkare na mai hankali, ni da tabo aka yi ni. Mutum zai faɗi haka? Ba abun alfahari a ciki. To bayan taɓon ka dawo mani, wani ya zo ya wuce wani bawan Allah yana ta ɗagun kai yana takama, mutumin sai bai masa magana, sai juyo sai ya ce a Dimashqa ne ko a ce kama a ce a Sham. Sai ya juyo sai ya ce masa baka san ni ba ne? Sai ya ce na san ka mana. To me yasa baka min magana ba? Ya ce na san ka ne. Ya ce asalinka ɗigon maniyi ne, ƙarshensa kuma za ka mutu ne ka zama tsutsa a cikin ƙabarinka. A wannan ɗan tsakanin daga halittanka ɗigon mani zuwa ka mutum kuma kana yawo da ba haya ne a cikinka. Ko ba haka ba ne? Wala da yanzu ba a ganinsa ne kawai. Ya ce to waye kai? Waye kai? Kai ba komai ba ne. To wannan shine asalin ɗan adam. To sai ya zo a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi idan mani namiji da mace suka haɗu, idan namiji ne ya riga kawowa, ya riga macin kawowa, to in an haifi yaron zai kama da babansa ko baffanunsa, dangin uba zai kama da su. Idan kuma mace ne ta riga kawo maniyin, to yaron zai kama da mahaifiyarsa ko kuma kawuninsa, can dangin uwa zai ɗauko. Idan maniyin suka haɗu, sai ya zama na maniyin namiji shi ya fi yawa akan na matar, to namiji za a halitta. In kuma maniyin mace ne ya fi yawa, ya fi na namijin, to mace za a halitta. Wannan kamar yadda ya tabbata hadisai ingantattu, hadisin Abu Huraira, Imam Ahmad ya ce Abu Huraira ya ce wani mutum daga Bani Fazara ya zo ya tambayi, ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, matata ta haifi baki. Kun san Larabawa ne, farare ne, su ba baƙaƙe ba ne, ba su saba ganin baki ba. Sai to matarsa kuma ta haifi baki, wato kamar yana so ya kore ya ce ba abin nan ba ɗansa ba ne ko? Kaga yin a nan ne mu aka haifi baki shine asali, amma can kuma Larabawa suna mamakin ma baki ma, irin ƙasashen da baƙaƙe ba su cika shiga ba, in sun ga baƙi abun kallo ne. Ina ji na taɓa faɗa, mun je wani a Jordan, mun je wata unguwa can bayan gari da wasu ‘yan uwa ɗalibai. Wallahi da aka hango mu malam mutumin sai dinga masu gidaje gefe gefe suka ɗauko iyalansu da mota su zo su ga baƙin mutum. Aka zo ana kallon, ana kallon mu. So a cikin mu akwai baƙi irin wanda kaman gashi baƙin sa kaga. To akwai inda muka shiga kuma wani layi, wallahi yara suka kama gudu.
Gudu suke sun ga baƙaƙen fata. Ina tafiya da wani abokina kuma in ya ji ni zai tina da wannan. Mun fito masallaci muna tafiya, da yake ni ina da ɗan haske kaɗan, shi ko baƙi ne. Sai wani yaro yake tambayansa wai shi ya mai da kansa haka ne? An ta sawaita nafsa kaza, wai kai ka mai da kanka baƙi ne? Shi bai taɓa ganin baƙi, shi a tunaninsa ƙila shi ya mai da kansa haka, ba haka Allah ya halicce shi ba. To wannan mutumin Balarabe sai ya ce matarsa ba ta haifi baƙi, saboda haka yana so ya ce ba ɗansa ba ne. Sai maza su ya ce kana da raƙuma? Ya ce eh. Ya raƙuman suke, me kalan su? Ya ce duk jajaye. Ya ce jajaye ne. Sai ce to a ciki akwai mai ruwan toka-toka? Ya ce eh akwai. Ya ce to me yasa aka sami ruwan toka-toka? Ya ce la'allahu nazahu irqun, wataƙila ya ɗauko can wani kakansa ne, asali ne ya rinjaye shi, ma'ana ya ɗauko wani kakan kakansa ne cikin raƙuma akwai mai irin wannan. Sai ya ce to ɗanka wannan ma wataƙila ya ɗauko can wani kakan kakansa ne ya zama baƙi. Ƙila a kakanninsa akwai baƙaƙe ko, tunda ai asalin mutanen ba jajaye ba. Annabi Adam ai ba fari ba ne. Adam ɗin ma'anarsa ai kamar ruwan toka-toka haka, shine ma'anan Adam. To saboda haka kaga ba asalin fari ba ne. Yace wataƙila ya ɗauko can kakansa ne. Shikenan sai ya samu nitsuwa. To shi yasa in kaga ɗanka ya fito kala ba kalan ka ba, ko ba kalan ka ba, ba kalan matarka ba, kar ka tumi matarka. Kila ya ɗauko can wasu kakanni ne wanda ba ku san su ba ma, sun riga sun mutu. Kuma Ubangiji ta'ala yana da iko ya halicci mutum yadda ya ga dama, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Infitar, ya ce ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Za kai dan adam, me yasa kake ruduwa ne kana saba Ubangiji ta'ala wanda ya halicce ka, ya daidaita ka, ya daidaita halittanka, kuma a kowace irin sura ya ga dama ya halicce ka? Kaga zai iya yin ka gajere, ya iya yin ka dogo, ya yin ka baki, ya iya yin ka fari ko kuma ja ko wankan tarwada. Yanzu idan ka ɗauki fararen ma fa su ma kala kala ne farare, wani farinsa kaman fari, wani farinsa kaman ja, haka za ka gan shi. To sun baƙaƙen ma wani baƙi baƙiƙirin, wani kuma tsaka-tsaki, wankan tarwatsa ake cewa ko wankan tarwaɗa. Shi ba ka ce masa fari fat ba, ba za ka ce masa baƙi ba, yana tsaka-tsaki. To kaga Allah ta'ala shi ya ga dama yake yin halittansa yanda ya ga dama. A cikin hadisin Bukhari, manzo Allah sama ya ce amma abin da yasa yaro yake kama da mahaifiyarsa, ya ce fa iza sabaqa ma'ur rajuli ma'al mar'ati naza al walada. Idan maniyin mutum ya riga zuwa mahaifa kafin maniyin namiji ya riga zuwa mahaifa kafin maniyin mace, to zai yi kama da yaron, yaron zai yi kama da shi. Wa iza sabaqa ma'ul mar'ati ma'ar rajuli naza'at al walada. Idan kuma maniyin matan ne ya fara zuwa kafin maniyin namiji, to yaron sai ya kama da matan, sai ya kama da matan. A wasu ruwayoyin sai ya kama da kawunensa da baffanunsa. Kaga danginsa kenan, zai dangin uwa ko dangin uba, sai kama da kawunensa in maniyin uwar ne fara zuwa mahaifa, sai kuma ya fara zuwa sai abun nan in maniyin namiji ne kuma ya kama da baffanunsa. Wannan a cikin dogon hadisi da aka tambayi manzo Allah sama, Yahuda suka tambaye shi tambayoyi guda uku, menene farkon alaman tashi alkiyama? Yace musu wuta ne. Wai sun amsa masa, Abdullahi bin Salam ne ma in ya amsa masa zai yi imani, dan tunda shi ya karanta a cikin littattafansu cikin at-Taura. Yace in ka sami tambayoyi guda uku zan yi imani. Yace to bismillah, don ya karanta ne a wancan littafin. Yace menene farkon alamun tashi alkiyama? Yace narun tahshurun nasa min al-mashriq ila al-maghrib. Wuta ne za ta dinga koro mutane har ta tara su a farfajiyar alkiyama. Sai ce masa kuma to menene farkon abincin da 'yan aljanna za su ci? Manzo sama ya ce masa hantan kifi. Sai ya ce to ya ake yaro ya kama da babansa ko mahaifiyarsa? Shine ya ce masa idan maniyin baban ne ya fara shiga mahaifa ya kama da babansa ko kuma dangin babansa. In na mace ne ya fara shiga, yaro ya kama da mahaifiyarsa ko dangin mahaifiyarsa. To sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Shikenan sai musulunta. Akwai wasu tambayoyin a wasu hadisan kamar irin kissan Ashabul Kahfi da sauransu. To yana maniyin nan sai ya zama wato alaka. Nutufa shine mani, alaka kuma jini. Amma sun ce jini sandararre, qidiyatu damin jamid, wato yankin jini wanda yake sandararre, wanda yake sandararre. Wanda yake akwai hadisin da mu kawo ba, hadisin Da yake cewa iza ala ma'ur rajuli ma'al mar'ati azkara, wa iza ala ma'ul mar'ati ma'a rajuli anasa. Idan ruwan namiji ya mamaye ruwan mace, shine ma'ana yafi yawa kenan, to yaron sai ya zama namiji. Idan ruwan mace ne yafi yawa mani, to yaron kuma sai ya zama mace. A wata ruwan askara bi iznillah, ko kana zakaran bi iznillah, ko kuma annasa bi iznillah, ko kuma kana unsa bi iznillah. Duka ruwayan sun zo, kuma duk hadisai ne wanda suke ingantattu. To saboda haka kenan idan mani namiji ya fi yawa kuma to mace za a yi fa, in mace ne fi yawa mace ne, in ɗaya riga ɗaya to wanda ya riga ɗin shine zai kama da shi. Alaƙa shine yankin abin nan jini yana zama alaƙa, amma jini sandararre. Shi yasa wasu suke ganin a cikin kwana 40 ɗin farko yakan ɗan surka da jini da jini, in ya shiga na huɗu to jinin sai ya sandare. Wasu kuma suna ganin a'a, yana maniyi ne a 40 ɗin farko, a maniyi na 40 na biyu ne duka yake cakuɗa da jinin kuma har ya sandare. Sannan amma abun nan a 40 na biyu na uku kai sai ya zama mudugha. Mudugha muna cewa tsoka. Me ma'anar tsoka? Da mu ce nama ba kawai, muka ce tsoka. Kaga Bahaushe ya san ma'anar tsoka ko? Tsoka shine gurgudun abin da zaka sa a bakinka ka tauna. Duk naman da ba za ka iya sa a bakinka ka tauna shi ba to bai zama tsoka ba. Ko wanda zaka sa ka haɗiye kawai bayan ka tauna ba, shi ma ba tsoka ba ne. Saboda haka mudugha shine qadar ma yanbaghu al-madigu, gurgudun yanda mai tauna zai tauna ya haɗiye. Kaga shi ake cewa tsoka. In ka sai nama mai yawa sai a yanka maka shi tsoka tsoka tsoka. To shi yasa mu ce nama ba, amma mun ake da tsokan dan nama da za a yanko gurgudun yanda za a tauna shi. To haka ake yin halittan kenan, ba nama babba ba, a hankali ne yake girma, a hankali a hankali sai ya girma, daga nan kuma sai a busa masa rai bayan yayi wata 4. Shi yasa yaro baya motsi sai bayan wata 4, amma ciki yana iya bayyana tun daga wata 3, yana iya bayyana. Ina cikin kwana ɗari, abun nan kwana 120 shine wata 4 yake jujjuyawa daga mani ya koma abin nan jini, daga jini sandararren jini, daga jini kuma ya koma wato ainihin tsoka. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa cikin suratul Hajj, ya ce ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqa linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha ila ajalin musamma. Allah ta'ala ya ce ya ku da ya ku mutane, idan kuna shakka na tashi alkiyama to ku sani fa mun halicce ku farko ma daga turbaya ne, ma'ana babu ku muka yi babanku annabi Adam da ƙasa, sannan muka yi ku kuma sauran ‘ya'yansa daga digon maniyi, digon maniyin ya zama jini, sannan ya zama tsoka. Tsokan kuma akwai wacce aka halitta aka buta mata rai ta fito duniya, akwai kuma wanda ba a gama halittanta ba aka yi ɓarinta ma. Sai daga mata suna ɓari, kaga ba a gama halittar yaron ba kuma an yi ɓarinsa. Allah ta'ala ce muna haka ne don mu bayyana muku cewa za mu iya tasan ku tashin alkiyama bayan kun mutu. Sannan Allah ta ce muna tabbatar da abin da muka ga dama izuwa ga mahaifa izuwa ga ajali sananne. Wannan kuma kaga yaron idan an gama halittansa to akwai kwanakin da aka ɗiba masa kafin ya fito duniya. Ko da a ce za a haife shi da rai, to mafi karanci shine ya zama ya yi wata 6 a cikin mahaifiyarsa. Wani ya yi wata 7, wani wata 8, wani wata 9, wani wata 10, 11, 12, shekara 2, shekara 3, shekara 4, shekara 5. Saboda haka babu iyaka kenan ko. To malamai sai suka yi saɓani, sun yi ittifaƙi cewa mafi ƙarancin ciki wata 6 ne. In ka auri mace kafin wata 6 ta haihu to ba ɗanka ba ne, kaɗan ta zo maka da ciki. Amma in dai ya kai wata 6, ko da da lissafin kwana 29 tara ne, to shikenan cikin nan naka ne. Ba dama ka kore shi sai ta hanyar li'ani, sai dai in ta tabbatar da cewa lalle ta zo da cikin ta faɗa, to wannan kuma kaga ta yi ikirarin cewa ba naka ba ne. Wannan malamai sun ittifaqi akan wannan. Kuma dalili a kansa, sai lokacin Sayyidina Umar, wani mutum sai ya zo ya ce ya amiral mu'minin, mata na ta haihu wata 6. Kaga yana shakkan ɗansa ne ko ba ɗansa ba, don a al'ada wata 9 ne ya sama ko, sai yana samun bakwai ni wadan shi dan wata 7, amma ana fama kafin ya rayu. To sai a lokacin akwai Sayyidina Ali, Sayyidina Ali yana wuri, sai Sayyidina Ali ya ce eh zai iya yiwa ai, to me hujja?
Sai ce Ubangiji ta'ala yana cewa fisaluhu fi amai, ana yaye yaro a cikin shekara 2 ne. A wata walwalidatu yurdina auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma raba, ana shayar da yaro shekara 2. Allah ta'ala nuna mana shekara 2 shine shayarwa. Sai ce to a wata ayar kuma yana cewa wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran, da cikinsa da kuma shayar da shi har zuwa yayi wata 30. Sai ce to idan ka cire wata shekara 2 na shayarwa, wata 24 a cikin wata 30, wata 6 ne zai rage. To sai ana haifan yaro wata 6 kuma a shayar da shi shekara 2, kaga ya cika wata 30. To daga nan sai na Umar ya yadda, sai aka samu ijma'i akan wannan. Wannan malamin usul suna ce masa dilalatul iqtiran, ko abin nan, dilalatul ima'i wat tanbih, afwan, dilalatul ima'i wat tanbih. Wannan ayan tana nuna maka ka koma waccan ayan zaka samu wani sabon hukunci banda abin da wannan da wannan ta nuna in ka hada guda biyu. To amma abin da ya shafi mafi yawan ciki, tunda shi ba a samu nassi ba, to nan ne malamai suka yi saɓani. Wasu suka ce shekara abin nan mafi yawancinsa shekara 1 ne, Shekarau kenan. Wasu suka ce a yana yin shekara 2, wasu suka ce shekara 4. Wani ya ruwaito Imam Malik ya tafi shekara 4 ne, a wata riwayan shekara 5. Wani ya ruwaito cewa Aisha ta ce yaro baya wuce shekara 2 ake haifansa. Imam Malik ya ce bai yadda Aisha ta faɗi wannan magana ba. Ai ga nan wance ya faɗi wata mata a Madina shekara hurhudu take haifuwan ‘ya'yanta, hurhudu. Shi ma Malik ma ce shekara 2 aka haife shi a cikinsa. To duk wanda ya daɗe a ciki zai yi wayo, zai yi wayo da wurin an haife shi. Dama ya fara wayo sa a ciki. To kaga ana yin shekara hurhudu. To shi yasa a mazhaban Malikiya suka ce ciki ba wuce shekara 4 ko 5. Ma'ana da za ka saki mace kai baka san tana da ciki sai bayan shekara 4 ko 5 ta zo maka da ɗa, za ka iya cewa ba naka ba ne, don ciki baya wuce shekara 4. Wanda ya ɗauka shekara 5 ko baya wuce shekara 5. Wanda ya fi shahara shekara 5 a mazhaban Malikiya. Shine mai Tuhfatul Hukkam yake cewa wa khamsatul awami aqsal hamli wa sittatul ashhuri fil aqalli. Shekara 5 shine mafi nisan wato ciki, mafi ƙarancin sa kuma wata 6. Wata 6. To amma zancen da yafi inganci, wasu sun ce shekara 7. Zancen da yafi inganci bai da adadi, don ciki yana iya kwanciya. In an tabbatar akwai shi ya kwanta, ko bayan shekara nawa ne aka haife shi shikenan, ko shekara 10 ne. Ibn Qayyim ya rinjayar da wannan a cikin Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Mawlud, littafin da dai akan maganan jinjiri kawai. To saboda haka kenan tunda ba mu da nasin da ya ce iya shekara kaza ne, sai dai haka yana da wuya ya faru, amma ko da zai faru to babu matsala, wannan dan nasa ne. Ko da bayan ya sake ta bayan shekara 10 ta zo da ɗa, matuƙar ba a tume ta da zina ko wani abu ba, kuma an san da cikin, aka ce ya kwanta ne daga baya ya tashi aka zo aka haife shi, ɗansa ne. Sai dai yana da hujjan da zai ture, ko ita ne ta ce a'a daga baya ne ta yi wannan ciki ɗin. To wannan shine abin nan mudda wanda ciki yake zama a ciki, wanda kuma galibi ana samun hakan ɗin. Abin nan wata 6 ba a cika samu ba, sai wata 7, 8, 9. Yanzu wani a yanzu wani matarsa ta haifi wata 8 ma sai ya dinga shakka ko ba ɗansa ba ne. To wata 6 ma ɗanka ne. Mafi yawancinsa kuma bai da iyaka zance mafi inganci. To wayannan matakai guda 4 su ne wanda wancan hadisin ya nuna. Amma ayan suratul mu'minun ba suratul hajji ba ta nuna matakan ma guda 7 ne. In an ɗauka daga kan annabi Adam. Don Allah ta ce wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna nutfata 'alaqatan fakalana al-'alaqata mudghatan fakalana al-mudghata izaman fakasawna al-izama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah ya ce mu halicci mutum daga turbaya, shine annabi Adam, shine matakin ka na farko, asalin ka turbaya ne. Sannan kuma sai aka halicce ka daga maniyi, maniyi wanda aka sa a mahaifan mace, kaga biyu kenan. Maniyin ya zama jini, uku, jinin ya zama tsoka, kaga huɗu, tsokan ta zama kashi, kaga biyar, sannan kuma kashin ya zama nama, aka lulluɓe shi da nama, kaga shida, sannan aka busa maka rai, kaga matakai guda 7 kenan. So mutum wa'annan matakai yake bi kafin ya fito duniya. Sannan kuma Allah ya masa nisan kwana kuma akwai wasu matakai guda 7 su kuma a rayuwarsa su ma, hali bayan hali, Kana abin nan, lokacin da aka haife ka sunan ka tiflun, kafin ka fara shan nono ma akwai marhalan kafin ma a fara shayar da kai. Sannan sai ka zama radi'un, an fara shayar da kai nono. Sannan sai ka zama sabiyun, an yaye ka har ka dan fara wayo. Sannan ka zama gulamun na huɗu, ka kusa ka balaga, ka fara ƙarfi. Sannan sai ka zama shabun, mataki na biyar kenan, matashi. Sai ka zama kalun, gwarzo, ka wuce matashi shekara 40 yayi gaba, kai bara ce maka wata shi bara ce maka tsoho ba. Sannan mataki na bakwai sai ka zama tsoho, shine shekuka. A lokacin kuma to rayuwarka za ta fara zama baya baya, ka cika shekara 70 ko daga ƙila 65 ma za ka dinga baya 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 har zuwa lokacin da za ka rasu. Sai ka dawo mataki na rauni kamar na yaro, kamar irin matakai na yara. Hankalinka ya fara zama na yaro, tunaninka ya fara zama na yaro, jikinka, ƙarfin jikinka ya fara zama na yaro, kuma yana baya baya har ka bar duniya. Wannan matakan su ne ɗan adam yake tafiya a kansu. Ala darajatun nasi sab'un fa'ammali fa fi kulli hinin launuhu yatabaddali farif'un fatiflun radi'un sabiyun gulamu fashabun wakalun thumma shaykun fatukmali. To wannan fa akwai darussa a cikin wannan. Shi yasa ɗan adam ba komai ba ne, ba komai ba ne. Ya taso daga rauni, ƙarshen sa kuma zai koma rauni. Kana ji kana gani, ƙashinka na rauni, ƙarfinka na raguwa, a haka haka. In Allah ya maka nisan kwana kenan, bai maka nisan kwana ba kuma kaga sai ya zamana ba za ma ka kai wannan matakin ba. To mutum ya duba halin da yake ciki irin wannan. Sannan kuma abun da ya fi komi mahimmanci, idan ka zo duniya bayan duka wa'annan matakan, ka sani cewa Allah ta'ala ya halicce ka ne don ya jarrabe ka da abubuwa na shari'a. Ina yi bari na bari, shine fa makasudin halittan ka ne. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Saboda haka shine makasudin ina yi bari na bari. Shi yasa a cikin suratul insan Allah ta'ala ke cewa abun nan, hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira inna hadaynahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura. Kaga Allah ta'ala ya ce akwai lokacin da ya wuce wa ɗan adam bai zama ma abun ambato ba. Lokacin da aka kwaɓa taɓon annabi Adam za a halicce shi, sai da ya shekara 40 ba a san me Allah zai halitta ba, ba mala'iku ba su sani ba. Lan yakun shay'an mazkura, bai zama wani abu ba. Sannan kuma kai kafin a yi ka an samu tsawon zamani ba a san iya shekarun ba, kai ba komai ba ne, babu kai babu labarinka. Sannan sai ka zo ka zama mutum. Allah ya ce to mun halicci ɗan adam daga maniyi amshajin, wato wanda yake cakuɗe maniyin namiji da maniyin wato ainihin mace, haka muka halicce shi. To mun halicce shi kuma don mu jarrabe shi. Nabtalihi, mu jarrabe ka, i bari, in ka yi ka bari ka ci jarrabawan, in ka ƙi ka ƙi bari ka faɗi a jarrabawan. Kuma Allah ya ce mun sanya ka mai ji mai gani don ka fahimci abin da ake gaya maka, ka ji ka gani ka fahimci me ake son ka yi. Saboda haka ka samu ilimi na addini na shari'a da jinka da ganinka. Idan baka yi ba to Allah ta'ala shi ya riga fita ya ce inna hadainahu sabila, mun shiryar da kai tafarkin daidai da wanda ba daidai ba. Wa hadainahu najidain, wannan tafarkin mai kyau ne, wannan kuma mara kyau ne. To ka bi mai kyan, ka bar marar kyau. Ko ka gode wa Allah ka bi mai kyan, ko ka kafirce wa Allah ka bi mara kyan. Amma Allah ya riga nuna maka. Saboda haka babu wani abu kuma da zaka ce a kai baka sani ba ne. Fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna atadna lil kafirina naran ahada bihim suradiqa. Saboda haka riga an nuna maka wato ainihin tafarki madaidaici. To a nan ma sai Allah ya ce a suratul insan ya ce inna atadna lil kafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. To kaga in ka bi din, in baka bi ba Allah ya ce to duk wanda bai bi ba yana da sarka da kukumi ranar alkiyama, haka za a daure shi a je a jefa shi a wutar jahannam. Da sarka da kukumi da wutar jahannam, ma'ana sai an daure shi. Wai za ulqu fiha sami'u laha taqba, shi nake ce ba abun nan ulqu wa abun nan makanan dayyiqan da hunalika muqarranina ko wai za ulqu fiha makanan dayyiqan ko muqarranina da hunalika subura la tad'u yawma suburan wahidan wa da'u suburan. So da haka za a daure mutum ne sai a jefa shi a wani wuri mai kunci a wutar jahannam.
Ya dinga kiran ya shiga uku, ya lalace. To sai ce waɗanda wannan wanda suka ƙi su yi imani kenan. Wanda kuma suka yi imani suka bi abin da Allah yake so, su ne al'abrar, mutane na gari. Su kuma za su shiga aljanna su dinga shan giyan aljanna, wanda ƙanshin ta ƙanshin turaren kafur ne, da zuman aljanna da ruwan aljanna, wanda dai bubbugo musu ta inda suke so su dinga shan sa. Bubbugowa yake shi a inda kake, ba wai sai an je an dafa shi an kawo maka ba. To kaga wannan bayin Allah na gari kenan. To dole mutum ya zama na mutumin kirki, bawan Allah, in yana so ya samu tsira gobe kiyama. Shine hikimar duk wannan halittar da labarin da aka baka, matakan da aka bi, don ka gane kai ba komai ba ne, kuma ga dalilin da yasa aka halicce ka. To sannan sai aka ce za a umarci mala'ikan da kalmomi guda huɗu, mas'aloli guda huɗu kenan: arzikinsa, aikinsa, ajalinsa, dan wuta ne ko dan aljanna. Arzikinka ɗan kaɗan ne ko mai yawa, turan gini turan zane. Kafin ka zo duniya an rubuta maka za ka yi arziki, za ka mallaki kaza ko kaza za ka mallaka. Kuma duk abin nan ɗinka ba za ka kasa isa rabonka ba, kuma ba ka ƙetare arzikinka, ba ka ƙetare arzikinka. Ya zo a hadisi, inna ruhal qudus qad nafasa fi ru'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha, ala fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Malaika Jibril ya yi manzo Allah wahayi, ba wanda zai mutu sai ya ci arzikinsa gaba ɗaya, sai ya samu duk abin da Allah ta'ala ya kaddara masa. So da haka ku ji tsoron Allah, ku nema ta hanyar halal. Ma'ana in ta hanyar halal ma ka nema, za ka ci iya arzikinka da Allah ya kaddara maka, ko baka ci haramun ba. In ka ci haramun kuma ka jawa kanka masifa, ka jawa kanka masifa, kuma wannan ba a ce masa arziki. Sannan da ayyukan da za ka yi a nan duniya, da ayyukanka na addini, da duk abin da za ka yi a duniya, Allah ta'ala riga ya kaddara shi, ba abin da bai kaddara ba, don Allah ta'ala shine mahaliccin komai. Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Allah shi halicce ku da dukkan abin da kuke aikatawa. Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah shine mahaliccin komai, sannan kuma shi mai kula ne da komai. Shikenan komai Allah ya kaddara maka shi, ba wani abu sabo. Sannan ayyukanka da aka kaddara su sai aka wakilta mala'iku masu rubutawa. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Duk abin da kake ya sani yana rubutawa. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Sadaka mala'iku wani a dama wani a hagu duk suna rubuta, idan an je kuma za a nuna maka wannan fayil ɗin. To kaga turan gini turan zane. Sannan haka nan ajalinka ba a ƙara maka, ba a rage maka, ba a ƙara maka, ba a rage maka. Likulli ummatin ajal, fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Kowa yana da ajalinsa, ba a ƙara maka awa ko a rage, ko kashe ka wani dama daidai wannan lokacin zaka mutu ne. In kwananka bai ƙare ba, bai zai iya kashe ka. Wa kullu man qutila bi ajalihi wa kullu man mata bi ajalihi walau qutila. Duk wanda ya mutu ajalinsa ne, ko kashe shi aka yi. Mutazila suka ce wai wanda ya kashe wani ya yanke masa ajalinsa, da zai shekara 20 yanzu a 15 ya kashe shi, ya rage masa shekara nawa? Shekara 5. Wannan ya yi karo da ayoyin Alƙur'ani, ya yi karo. Allah riga ya kaddara, sai dai bai zai hana shi wanda ya kashe a kama shi da laifi ba. Mutuwa guda ɗaya ne, ajali guda ɗaya ne, amma ba a san da wani sababi za ka mutu ba. Ta'addadatil asbabu wal mautu wahidun idza lan tamut bis sayfi mutta bi ghairihi. Mutuwa abun nan sababin mutuwa ne suke dewa, amma mutuwa kwa ɗaya ne. In baka mutu da takobi ba ma za ka mutu da wani sa, kwananka zai ƙare. Saboda haka kenan ajalin mutum in yayi zai tafi, babu wato ainihin ranan da za a ce ko kuma don an kashe shi a ce an yanke masa ajalinsa. Wannan ba aƙida ce ingantacciya ba, ta saba Qur'ani da hadisi. To shin ana iya ƙara wa mutum rayuwarsa da ayyukansa da arzikinsa? Za su iya ƙaruwa? Da a ce misali miliyan 10 zaka mallaka, kai ta addu'a kana Allah ya azurta ka, sai a ƙara ma miliyan 100. Zai yiwu? Da za ka yi shekara kaza 20 30, sai a ƙara ma 10 saboda addu'an da kake ko wasu ayyuka da kake na alkhairi. Wasu malamai suka ce i, wasu suka ce a'a. Amma ya zo a hadisai akwai ayyukan da suke ƙara rayuwa. Kamar man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi ajalihi falyasir rahimahu. Duk wanda yake son a ƙara masa arzikinsa, a ƙara masa rayuwansa, ya dinga sadar da zumunci. To kaga sadar da zumunci yana ƙara me? Yana ƙara arziki. Wasu suka ce a'a, albarka ake ƙarawa na arzikin da na rayuwa.
Dan 100,000 ka sai maka buƙatar miliyan 1, kaga ta yi albarka kenan. Rayuwarka shekara 40 sai ka yi aikin shekara 80, kaga rayuwa ta yi albarka. Suka ce albarkan ake ƙarawa, suka ce a'a, ana ƙarawa hakikatan, sai dai shi Allah ya san za ka yi aikin alherin ya ƙara maka, ya sani. In ba za ka yi ba za a ƙara maka ba, ya sani. To haka nan shaqiyun aw sa'idun, mutum dan wuta ne ko dan aljanna, shi ma riga an kaddara shi, an kaddara shi. Manzo sama ya faɗa cikin hadisin Bukhari da Muslim ya ce ma min nafsin manfusatin illa wa qad kataba Allahu makanaha min aljannati aw an-nar, wa illa wa qad kutiba shaqiyatan aw sa'ida. Babu wani rai mai numfashi face Allah ta'ala ya rubuta shi dan wuta ne ko dan aljanna, matsiyaci ne ko mai arziki. Sai wani mutum ya tashi ya ce ya Rasulullah, afala namkuthu ala kitabina wa nada'u al-amal, to bara mu zauna mu daina ma wani ibada ba, tuna riga an kaddara dan wuta da dan aljanna. Kan Allah ya kaddara maka kai dan aljanna ne ko baka yi aiki baka tafi, in an kaddara maka dan wuta ne ko baka yi baka tafi. Manzo Allah ya ce a'a, i'malu fa kullum muyassarun lima khuliqa. Fa amma ahlu sa'adati fa yassaruna li amali ahli sa'ada, wa amma ahlu shaqawati fa yassaruna li amali ahli shaqawa. Ku je ku yi aiki, kowa za a fure shi aikin abin da aka halicce shi don shi ko abin da aka kaddara masa. Yan aljanna ya kaga suna ta aikin aljanna, yan wuta kuma suna ta me? Aikin yan wuta. Haka aka raba ayyuka. Saboda haka to in ka zauna to kai a wanne kake? Ai kana aikin yan wuta kenan. Baka sallah, baka azumi, baka zakka, kai ka yanke wa kanka hukunci kenan. Ai kaddara gaibu ne ko? Yanzu duk Allah waye san dan wuta da dan aljanna? Sai Allah. To kai ka ce a ni baran yi ba. To kuma ce wanda baya sallah dan wuta ne, wanda baya azumi, wanda yake saba wa Allah, kai ko ka zauna duk kana yi, to ka yanke wa kanka kenan, kai dan wuta ne kenan. Kaga dole ka tashi kai aiki. Shine ma'anan imalu din, ku tashi ku yi aiki. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito. Kuma haka ne ya zo a Bukhari da Muslim, wani mutum ya ce ya Rasulullah, ayu'rafu ahlul jannati min ahlin nar, ana gane yan aljanna da wuta tun a nan duniya? Manzo Allah ce i, sai ce falima ya'malu al-amilun. To me yasa mutum yake walar da kansa yana aiki, yana ibada, don me yasa? Ai shiru mana kawai. Manzo Allah ya ce kullun ya'malu lima khuliqa, kowa yana aiki ne da abin da aka halicce shi da shi. In kaga mutum yana aikin yan aljanna to dan aljanna ne, in kaga yana aikin yan wuta kuma to dan wuta ne. Kuma galibi haka ne, dole ka gan shi mai ƙoƙari to har ya mutu yana haka, wanda ka gan shi ba mai sabon Allah galibi shi ma zai tafi haka, sai dai in ya tuba. To sai ƙarshen hadisin inda ya fi haɗarin, fa wallazi la ilaha illa huwa inna adakum la ya'malu ila akhir. Na rantse da wanda babu an bauta da gaskiya, sai zama dama an rubuta dan aljanna ne, sai aikin yan aljanna sai ya shiga aljanna. To shin wannan magana maganar manzon Allah ne sassama ko maganar Abdullahi bin Mas'ud? Wasu suka ce maganar Abdullahi bin Mas'ud ne, don Salama bin Kuhail da Zaid bin Wahab sun ruwaito daga Abdullahi bin Mas'ud cewa maganarsa ne, daga maganarsa. Da ya karanta wancan hadisin an rubuta arzikin mutum da ajalinsa dan wutar aljanna, sai ya faɗi wannan magana. To sawa'un wasu ka ce magana ce ta manzon Allah sallallahu, sawa'un an ce maganarsa ne ko maganar manzon Allah sallallahu, ba yanda za a yi Abdullahi bin Mas'ud ya faɗi wannan maganar daka daka ba tare da ya samo ta daga hadisi ba. Saboda haka ko ya faɗe ta a haka, wannan ba abin da za ka yi ijtihadi ba ne. Kaga ya fahimto ne daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma akwai hadisan da suke nuna hakan din. Kamar ya tabbata a cikin hadisin Bukhari, manzon sallallahu cewa innamal a'malu bil khawatim, ayyuka ana duba ƙarshen mutum yayi cika ne, ba wai farko farkon sa ba. Shi yasa Abdullahi bin Mas'ud yake cewa iqtadu bil mayyit fa innal hayya la yu'manu alayhi. Ku yi koyi da rayayye, ai macecce, domin rayaye babu tabbas a kansa. Yanzu da zai mutum da zai zauna, malami da zai zo ya zauna, kaje yana ta yabon rayayyu, yana ta yabon, yana tsarkake su, to akwai jahilci a tare da shi, ina tabbatar maka. Haka kawai ka dinga tsarkake mutum, kana ta tsar, to in ya zo ya ba da kai a ƙarshen rayuwarsa fa, ya zo ya zama wani abu daban kuma fa, ba tabbas. Ka masa fata alkhairi babu laifi, in ta kama nan ma ta kama ka ɗan yabe shi wani abu dai ɗan daidai gurgudu. Amma wanda ya mutu akan imani, akan ayyukan alkhairi, sai ka baje kolin ka akan sa. Wani bawan Allah kai ta yabonsa, baka da matsala, bai zai ba da kai, baka tunanin zai ba da kai a ƙarshe. Amma ka gama yabon mutum sai ya zo kuma ya kama ayyuka na sabon Allah, to yanzu me zaka faɗa? Kaga wani gaibu ne baka sani ba. To in koyi zaka yi, kai koyi da me?
Suka ce kai koyi da mace, ma'ana wanda ya abin nan halayen mutum aka baka tarihi, to wanda ya mutu akan imaninsa shi kana alfahari da shi, sabanin wanda yake me, wanda yake raye, ka ce kai da ayyukansa kake koyi, to in kuma ya kauce hanya fa za ka bi shi? Ko ka kafa maka hujja da ka ce kaza, sai mutumin nan kaza kaza ne, ka zo kana ta faɗan kaza kaza. Shi yasa in mutum raye ne komin kirkinsa kaffa kaffa ake, kaffa kaffa a kansa. Amma in ya rasu to ka faɗa. Abin da ake buƙata ma kenan, antum shuhada'ullahi fil ard, kune shaidun Allah a bayan ƙasa. Shi yasa maza sun ce in ka zo kana yabon mutum, mutum ya zo yana yabon ka, ina ta yabon ka, ka ɗauki ƙasa ka watsa masa, zai wuce gona da iri, zai faɗi abin da baka aikata ba. To kaga wannan shine. To ana duba ƙarshe. To kenan ƙarshen shine abun dubawa. Kuma ya zo a hadisin Muslim, inna rajula la ya'malu az-zamana at-tawila bi amali ahli al-jannati thumma yukhtamu lahu amaluhu bi amali ahli an-nar. Mutum yakan yi aiki zamani mai tsawo irin aikin yan aljanna, a ƙarshe kuma sai a zo a cika masa da aikin yan wuta, ya je shiga wuta. Sannan haka aka sin haka, inna rajula la ya'malu az-zamana at-tawila bi amali ahli an-nar fa yukhtamu lahu bi amali ahli al-janna. Mutum yakan yi zamani mai tsawo yana aikin yan wuta, amma a ƙarshe kuma sai ya zo aikin yan aljanna, sai ya je ya shiga me? Ya shiga aljanna. Ya shiga aljanna. Ana samun wannan ko ba a samu? Ana samu. Sannan haka na hadisi a Musnad na Imam Ahmad, manzo sama ce la alaikum alla ta'jabu bi ahadin hatta tanzuru bima yuhtamu lahu. Yace ba matsala ba ne fa, kar ku gaggawa ku dinga yabon mutum. Ai wane mutumin kirki, wane bawan Allah, wane ka dan a'a, ku tsaya ku ga ta ya zai cika. Mutum nawa ne suka ba da mutane? Da mutanen kirki a ƙarshe suka zo suka zame. Manzo Allah ya ce to kar ku dinga, mutum ya dinga ƙayatar da ku, ku zo kuna ta faɗa. Wannan duk aikin yan bidiya ne. Kai ta yi ne ai shine kaza, shine kaza, shine masoyin Allah, masoyin manzon Allah, shine wali, shi a'a, ka bari da me zai cika tukunna, yaya ƙarshen ta zai zama. Sai ce to haƙiƙa mutum yakan yi aiki zamani mai tsawo na rayuwarsa, zamani mai tsawo yana aiki na gari wanda inda zai mutu akan haka zai shiga aljanna, amma fa yutahawwalu fa ya'malu amalan sayyan, fa yatahawwal sai ya canja, sai wani aiki mummuna. Za ga wani ko yana munanan ayyuka zamani mai tsawo, amma a ƙarshen rayuwarsa sai ya juya, sai ya zama ya yi aiki na gari, ya je ya shiga aljanna. To amma rahamar Ubangiji subhanahu wataala shine galibi in ka ga mutum ya canja, galibi kai mutane ba sa canjawa. Ga in ka taso mutumin kirki zaka tafi haka, in ka taso mutumin banza zaka tafi haka. Amma waɗanda suka fi canjawan su ne waɗanda da mutanen banza ne kuma sai su dawo mutanen kirki. Kaɗan ne mutum ya taso bawan Allah mutumin kirki, wai sai ya zo zai mutu ko sai ya zama mutumin banza. A'a, a 100 zai wuya ka samu uku. Amma wai da mutanen banza ne suka zama mutanen kirki, a 100 za ka samu 70 ma. Ya ji wa'azi, ya ji tsoron Allah, wani abu ya faru yanzu ya zama mutumin kirki. To kaga wannan rahama ce ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To manzo Allah sallama yana nuna mana cewa mutum ya dage da aiki da kuma addu'a. Shi yasa yake cewa mafi yawan addu'ansa kamar yadda ake ce Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dini. Ya Allah mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyana akan addininka. Sai suka ce Asula kana yawaita wannan addu'a, ya ce to ai zuciyan bawa tana tsakanin yatsun Ubangiji biyu, yana jujjuya ta yadda ya ga dama. Shi yasa yake ta wannan addu'a, Allahumma ya musarrifal qulubi sabbit qalbi ala ta'atika. Ya mai jujjuya zukata, ka jujjuya zuciyana akan yi maka da'a, akan yi maka da'a. To sannan kuma takan yiwu mutum ya zama mutumin banza, ya zama mutumin banza, amma daga baya, ko kuma takan yi mutum a rubuta shi ɗan wuta ne. Idan ya dage da kyan ayyuka, ya dage da kan ayyuka, sai Allah ya yanta shi daga wuta, sai ya zama me? Ɗan aljanna. Mafi wasu malamai da yawa sun tafi ana yin haka. Yanzu idan muka ɗauki hadisin cewa Allah yana yanta mutane a watan Ramadan, iza jaa awwalu lailatin min Ramadan suffidat ash-shayatin, maradatul jinni kenan, ko za a daure shaydanu, wa ghulqat abwabun niran, a kulle kofofin wuta, wa futiyat abwabul janna, a buɗe kofofin aljanna. Sai aka ce walillahi utaqa'u min kulli lailatin, kowane dare Allah yana yanta wasu daga wuta su zama yan aljanna, daga wuta su zama yan aljanna. A sai in kai kyakkyawan niyya ka dage kana ibada, Allah zai iya yanta ka daga wuta ka koma Aljanna. Sannan Ubangiji ta'ala ya ce yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu umul kitab. Allah yana shafi abun da ya ga dama ya tabbatar da abun da ya ga dama. Akwai lauhil mahfuz a tare da shi. To wasu malamai suka ce ba a shafe ajalin mutum da kuma dan wuta ne ko dan aljanna. Wasu malamai suka ce har shi. Da ga ajalinka a ƙara maka, ga arzikinka kai ta addu'a a ƙara maka. Da kai dan wuta ne kai ta addu'a ka zama dan aljanna, ko dan aljanna kai sakaci baka bautan Allah sai ka zama dan wuta. Saboda hadisin la yaruddul qadara illa du'a, babu mai da kaddara sai addu'a. La yaruddul qada illa du'a wa la yazidu fil umri illa al bir. Saboda haka ba abin da ke mai da kaddara sai addu'a, ba abin da ke ƙara rayuwa sai me? Sai bin iyaye da kyautatawa ainihin ƴan uwa, yana ƙara mutum tsawon rayuwa. To sabbin da suka tafi akan wannan akwai irin su Abdullahi bin Mas'ud wanda ya ruwaito wannan hadisi cewa akan iya rubuta ka ɗan wuta, idan ka dage kuma sai a yanta ka sai ka zama ɗan aljanna. Akan iya rubuta ka ɗan aljanna in kai sakaci sai kuma ka zo ka shiga wutar jahannama. Saboda yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit, Allah yana shafi abin da ya ga dama ya ainihin tabbatar da abin da ya ga dama. Sai na Umar ya tafi aka wannan fahimta, irin su Abu Wa'il. Abu Wa'il yana da addu'a da yake cewa Allahumma in kunta katabtana ashqiya famhuhu waktumna su'ada. Ya Allah, in da ka rubuta mu yan wuta, ya Allah ka shafe ka rubuta mu yan aljanna. Kaga fahimtarsa za a iya shafewa. Haka shi ma Sayyidina Umar yana irin wannan addu'a, yana tsawafi, yana kuka, yana cewa Allahumma in kunta katabta alayya shiqwatan aw dhanban famhuhu fa innaka tamhu ma tasha'u wa tuthbit wa indaka Ummul kitab. Ya Allah, inda ka rubuta mini ni dan wuta ne ka shafe shi, ka rubuta min dan aljanna. In ka rubuta min wani laifi ka shafe shi ya zama gafara. To haka ya zo a Musnad na Imam Ahmad, la yuruddu al-qadara illa ad-du'a. To in ka ɗauki irin wa'annan dalilan da makamantansu, to sai ya nuna maka cewa wannan abun yana canjawa. Wasu kuma suka ce abun da yake canjawa na hannun mala'iku ne, na hannun mala'ikun yana canjawa, amma akwai na lauhil mahfuz wanda Allah ya riga ya sani baya canjawa. A rubuta ka hannun a fayil ɗin mala'iku kai dan wuta ne, Allah ya canja maka ka zama dan aljanna, ko kai dan aljanna ka zama dan wuta. Amma shi Allah ta'ala a lauhil mahfuz ya riga ya sani in zaka cika da imani ya sani, in ba zaka cika da imani ba ya sani. To da haka kana da halaye guda biyu kenan, ko kai kaza ka zama dan aljanna, ko kai kaza ka zama wato ainihin ka zama dan wuta. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya faɗa ya ce ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Ba abin da zai same ka a nan ƙasa ko a kan kanka sai dai yana cikin lauhin mahfuz tun kafin a halicce ka, kafin ma a halicce ka. Haka wasu malamai suka fassara, suka ce kan halicci wato ainihin masifan. Kuma Allah ya riga rubuta dukkan abubuwan da zai kaddara, wanda ya zo a hadisai ingantattu. Hadisi Imam Muslim, inna Allah qaddara maqadir al-khalaiqi qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 sana wa kana arshuhu 'ala al-ma. Allah ya riga kaddara komai kafin halicci sammai da ƙasai da shekara 50,000. Haka nan awwalu ma khalaqa Allahu al-qalama qala lahu uktub qala madha aktub qala uktub maqadir kulli shay fajara al-qalamu bima huwa ka'inu ila yawm al-qiyamah. Kaga tuntinin an rubuta tun lokacin da aka halicci kalam, wanda wasu malamai sun ce kalam shine farkon halitta, wasu suka ce al'arshi. Zance mafi inganci al'arshi ne, saboda Allah ta'ala ya ce wa kana arshu alal ma, kafin ma rubuta al'arshi yana kan ruwa. To kaga wannan shi, to wannan shi ake cewa at-taqdirul azali, wanda wancan satin muka ce dan adam yana da budget guda uku. Budget ɗinsa na farko na tintinin na lauhil mahfuz, an riga an rubuta, alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi as-samai wal ardi inna dhalika fi kitabin inna dhalika Allah yasir. Saboda haka an riga an rubuta, shine budget ɗinka na farko, komai da komai. Sannan budget na biyu shine at-taqdirul umri, wanda shine wannan na hadisin mu wannan, mala'iku su rubuta rayuwarka komai da komai abin da zai faru. Na budget ɗinka na uku shine at-taqdirus sanawi, budget na shekara wanda ake yin sa a daren Lailatul Qadri. Inna anzalna fi lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alf shahrin tanazzalu malaikatu wa ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin. Mala'iku suna saukar da kowane al'amari da zai faru a wannan shekara. Inna anzalna fi lailatin mubaraka inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin Hakim. To da ka a wannan daren ake budget din komai da komai abin da zai faru a duniya. Duk abin da zaka samu a wannan shekaran to za a rubuta shi a Lailatul Qadri. In ko ba za ka same shi ba, ba za a rubuta shi ba, sai dai kai baka san gaibu ba.
An kaddara maka abin ko lalube za ka yi tayi, saboda alqadaru sirrul lahil maktum. Kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud ya ce, kaddaran Allah sirri ne abun boyewa, ba za ka iya ganewa ba. Shi yasa sai dai kai ta lalube, kai ta lalube, in Allah ya kaddara maka shikenan. Sannan kai ta addu'a, in Allah ya ga dama ya kaddara maka. Saboda haka ko abin nan Allah ta'ala ya yi budget ɗinka, babu wannan abun a hannun mala'iku, amma Allah kuma ya sani a lawil mahfuz zaka samu, sai maka wannan wato ainihin wannan budget ɗin. Kaga addu'an da kake da ayyukanka suna iya caccanja wasu abubuwa kenan, amma dukkaninsa kaddara ne ta canja kaddara. Ita kaddaran Allah ba ta canjawa. Saboda haka yanda Allah ya tsara yake so haka abun zai tafi, amma ba mala'iku ba za su sani ba, sai su ga an shafe nan an canja nan, saboda ba su san gaibu ban. Gaibu shine ilimin Allah subhanahu wataala. Allah ta'ala ya samu dace. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, ga tambayoyi da ake da su a yau kamar haka. Mai tambaya ta farko yake cewa, assalamu alaikum. Malam, menene hukuncin tela da ke ɗinkawa mutum kaya waɗanda suke matsatsu, ko kuwa ya ɗinka mutum wando da ya wuce idon sawu?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. To a nan mutum yana nufin namiji kenan ko? Namiji an hana shi sa matsatsun kaya ne? Ba wanda ya hana ka sa matsatsen kaya, namiji ba mace ba ne. Sai dai in kayan kafurai ne suke yin irin su. In ka kwaikwayo wanda ba musulmi ba, su zalla suke yi, kafurai ne zalla suke irin wannan kayan, to wannan kuma fa man tashabba bi qaumin fa huwa min. Wanda yake kwaikwayon mutane yana cikin su. Amma musulmi na sa su kuma ba wani abu da ya saba wa shari'a, babu laifi don ka guda shi, kowa da yadda yake so rigarsa ta zama, wani ta yi faɗi, wani ta ɗan riƙe jikinsa, duk ba matsala ba ne wannan. Sannan sai maganan wando kuma da zai wuce idon sawu. Matsala ne da malamai suka yi saɓani, duk wannan da ya wuce idon sawu haramun ne ko kuma sai in kana nufin girman kai? Wasu suka ce kowane wanda ya wuce idon sawu haramun ne, saboda hadisin ma asfala min alkabaini fa huwa finnar, duk abin da ya wuce idon sawu wuta ne. Wasu suka ce a sai in girman kai mutum yake nufi, saboda inna Allah la yanzuru ila man jarra thawbahu batara, Allah baya duban wanda yake jan tufafinsa da yana takama, kana jan wandonka a ƙasa kana takama. Sai wasu suka ce to takaman ne yasa aka haramta, in babu takaman shikenan. Manzon sama da ya faɗi wannan hadisin, sai na Abubakar sai ya ce ya Rasulullah, inna thawbi yastarsil illa an ata'ahadahu, tufafina yana sakewa fa, yana jan ƙasa, sai dai in dinga ɗago shi. Sai ya ce masa innaka lasta mimman yaf'alu khuyala, kai baka cikin masu yi don girman kai. Kaga kamar ya bashi dama ne yaji. To idan matsala akwai saɓani, ai kai ba haka yanke hukunci ka ce mutum kar yayi ba ko? Sai dai kai bayani, amma dai ɗage tufafi duk an yi ittifaqi mustahabbi ne ya zama saman idon sawu. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi yake yi, la yusbilu alqamisa wal izara bal fawqa kabaini huma ikhtisara wa rubbama kana li nisfi saqi tawadu'an li rabbih al-khallaq. Ba jan tufafinsa a ƙasa, saman idonsa, wani lokacin ma rabin kwabrinsa, kamar yadda ya ce izarul mu'mini nisfu saqain, rabin kwabri. Wannan mustahabi ne, ba wajibi ba ne ya zama rabin kwabri. Saman idon sa wasu suka ce dole, wasu suka ce ba dole. Sai in ka zo aka gwada ka tele sai ya maka yanda ka gwada, ya rage naka. In ka je kasa kana nuna girman kai, kaga ka aikata haramun. Ko ba girman kai ba, ko ka tunanin kila zai dangale ma nan gaba yasa kai haka, shikenan. Ko kuma kai ba don girman kai ba, babu abin nan, ba za a ce ka aikata haramun qat'an ba, sai dai a zata. Ina fatan muna fahimta. Na'am. Amma ɗigunan mata shi ma idan mace ta zo ta ce ka mata matsatsen kaya, ai baka san inda za ta sa shi ba ko? In mijinta za ta sa fa ya halatta. Yau amma in ka san tana fita waje da shi a matse, to shine ba za ka mata ba, don ka taimaka wajen saɓawa Allah. Amma in dai tana sa hijabi, to ina ruwanka da matsatsen kayanta? Gida mijinta za ta sawa, in za ta fita ta sa hijabi ta rufe shi. Na'am.
Mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum malam, yara da ake barin su, shin su ma suna cikin waɗanda za a tada su a kuma musu hisabi ranar gobe kiyama?
To maganan hisabi ai ka zo da babba abu, yara na musu hisabi ne.
Ai wanda ba yi barin sa ma in yaro ne ba za a masa hisabi ba, ai ba a tambayansa. Sannan abin nan don bai alƙalami a kansa, manzo sun ce an ɗauke masa alƙalami. Sannan yaran da ake bari idan ba a busa masa rai ba, ai shi ba komai ba ne, ba magana a ce a tashe shi. Amma in aka busa masa rai bayan wata 4 aka yi barinsa, to zance mafi inganci za a tashe shi. Shi yasa aka ce za a masa sallah saboda ya zo da rai. Saboda manzo sun ce as-siqtu yusalla alaihi wa yud'a liwalidayhi. Yaron da aka barar ana masa sallah, ana yi wa iyayensa addu'a. Kaga shi bai da laifi, sai a roƙi Allah ta'ala kar ya fitini iyayen, ya ba su ladansa, ya sa zama musu ajiya a lahira. To saboda haka suka ce za a tashe shi, shi yasa aka ce mustahabbi ne a sa masa suna. So da ranar alkiyama kowa za a kira shi da sunansa da sunan babansa. So wannan shi zancen da ya fi inganci. Amma kuma su ganin cewa ba a masa sallah in dai ba a haife shi da rai ba, to kaga nuna kaman ba za a tashe shi ba. Ala ayi halin dai shi bai da laifi, ko an tashe shi ko ba a tashe shi.
A mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa rayuwar malam albarka, amin. A yake cewa malam, menene hukuncin mai karanta alƙur'ani babu tajwidi ko rarrabe tsakanin haruffa?
Babu tajwidi ba me?
Rarrabe haruffa.
Eh to sun faɗa, sun ce al-akhdhu bit tajwidi hatmun lazimu, man lam yujawwid al-qur'ana athimu li'annahu bihi al-ilahu anzala wa hakaza minhu ilaina wasala. Sun ce riko da tajwidi wajibi ne, kuma duk wanda ya bar tajwidi yayi laifi, domin haka ne ya zo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mujawwadan. Ma'ana tajwidi shine fitar da harufan yanda suke, yanda ake fidda su, wato yanda Laraba suke fidda su, sannan kuma da kiyaye irin gunna su izihari da sauransu. So duk wanda bai yi ba ya saba Allah. Ma'ana Qur'ani dai ba za ka karanta shi yanda ka ga dama, sawa'un ka san hukunce hukuncin tajwidin ko baka sani ba. Ba wai sai in an zo nan ka san iqlabi ba ne, nan izihari, nan idgami, nan maddul wajib al muttasi, ba sai ka ko baka san wannan ilimin ba, in kana karantawa daidai to kana karantawa da tajwidi. Saboda haka ka nemi malami da ya iya alqur'ani, ya san makharijul huruf da sifatul huruf, ya koya maka alqur'ani. Wannan dole ne. Na'am.
A mai tambaya ta gaba bayan sallama yake cewa malam, rashin rabon gado ya zama ruwan dare har yakan kai ga mutum ya bar wannan gida. Malam, menene hukunci wannan a shari'ar musulunci?
To ni dai baran yadda, sai dai ma uzuri baka iya Hausa ba. Ba zan yadda cewa ya zama ruwan dare ba kam, amma dai akwai wanda ba sa riba gado. In an ce ruwan dare fa shine game duniya kenan. In ya sauka ko ina da a samu, to kai ka ce ba a riba gado kenan. Ana riba gado, amma dai akan samu wasu wanda ba sa ribawa. Amma dai galibi yanzu an waye ba irin da ba, da babban zai mamaye abun kowan ya mamaye ba a riba. Yanzu galibi ana ribawa, amma akan samu dai wanda ba sa ribawan ɗaiɗai ko haka. To riban gado wajibi ne, Allah ta'ala riga ya riba, kuma dole ne a riba. Ba za ka ce a tunda mu duka ɗakin mu ɗaya kawai mu bari. Kwanan nan wani ya zo ya same ni, wai tunda ɗakin mu ɗaya ne gaba ɗaya kawai mu mun yanke hukunci ba sai a riba ba. Nace to kafi Allah sanin ɗakin ku ɗaya ne? Allah ta'ala ya riba gado. Ai ya riga ya riba, bai bar wa kowa ma ya riba ba saboda muhimmancinsa. Ilmul fara'id ilmun la nadhira lahu yakfika an qad tawalla qasmahu Allah wa bayyana al-hadda tibyanan liwarithihi wa qala subhanahu yusikum Allah wa fil kalalati futya Allah manzilatun fabana tashrifu ma afta bihi Allah. Allah da kansa ya riba, ya ce ga yanda za a yi, ga kai kowa ya zo ka ce ba za ka riba. In ɗakin ku ɗaya ne ba za a samu rikici a tsakanin ku ba ne? Ka san abin da zai faru nan gaba, ko sai ya mutu za a bashi kayansa, ko in ya mutu ‘ya'yansa su zo suna rikici da ‘ya'yanku jikoki, a ce ai babansu ya bari ba a riba ba, azmun ya zo ya cakuɗe. Duka wannan yana faruwa. So ba daidai ba ne, duk wanda ya rasu ko yara ƙanana ne a riba, kowa a san nasa. Idan kowa an san nasa shikenan, in wannan ya rasu ma an san magadansa ga nasa nan, in kuma ya ci gaba ya girma ya san nasa, in wannan ya fi wannan kashe kuɗi ya riga ya girma shikenan nasa yake kashewa, in ya ƙare ma shikenan. Ai ba kowa ne Allah ya yi shi mai arziki ba, dan mutum 10 ne za su yi gadon dukkanin su za su zama masu kuɗi ne. To in ka ce dole sai ka daidaita su, ka isa ne Allah bai daidaita su arziki ba? Ko masu kuɗin ne ai wani ya fi wani kuɗi, wani ya fi wani arziki. To saboda haka dole ne a raba musu gadon su a sani a rubuce. Na'am.
Mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam ilimi da kuma imani. Ya ce malam, ina son cikakken ƙarin bayani akan POS, saboda a farkon fitansa ka ba da fatawan cewa haramun ne, daga baya kace ka yi bincike babu laifi.
Amma kuma ana ganin cewa akwai haramci a cikinsa. Malam, a ƙara mana bayani a kai.
To, bayananka na ƙarshe su ne za su sa na amsa tambaya. Wato wasu suna zuwa suna yaɗawa wai na janye fatawa na cewa POS haramun ne. Wani ya kira ne yana gaya mini har Abuja kwanan nan da na yi karatu an tambaye ni, wanda ya tambaya na ce kasa kana tamanin cewa na janye fatawan ne? Za ka tambaye ni. To sai wani yake min yake cewa ai ana ta cewa wai na janye fatawa. To wa ya gaya maka? Wannan ƙarya ce. Cewa wai da na ce haramun ne, daga baya kuma na zo na yi bincike yaushe. Ko shekara 1000 za a baka baka isa ka kawo wannan audio ba. Ai sanda na yi binciken ne na haramta, ba wai da ka na haramta ba, ballanta na zo na yi bincike na gano cewa haramun ne, ai halal ba ne. Amma wannan sana'an POS na haramta. Amma ka da POS ɗinka a shagonka ko a kamfaninka ko a wani abun nan ɗinka, wanda ya sayi kayanka za ka cire masa kuɗi, iya kuɗinsa ka bashi, me matsala a ciki? Amma a baka 10,000 ka ba da 9,000, ko ka karɓi 10,000 ka karɓi 11,000, wannan canjin kuɗi da kuɗi har yanzu ina nan cewa haramun ne, har yanzu nan. Ko ka bayar cash da cash, ko ka bayar transfer da transfer, ko transfer da cash, babu bambanci. Naira ɗaya in ka ƙara ka cire ba. Manzo sun ce mislan bi mislin, Allahu bi zawi fi mislan bi mislan, yadan bi yadi, faman zada aw zada faqad arma. Duk wanda ya nemi a ƙara masa ya cire ba, ko ya ƙara ya cire ba. Saboda haka ba aikin lada suke ba, canji kasuwanci suke yi. Ka bani in baka, abinda ake cewa kasuwanci shine sayarwa, shine masu canjin kuɗi suke. Yanzu mai shago in ka je ka kai masa 10,000 sababbi ya baka 11,000 tsofaffi, shi haramun ne. Amma shi mai POS in ya zo kamar transfer 10,000, abin nan 11,000 baka 10,000, shi ba zai zama haramun ba. Wancan na account ɗinsa ba za ta masa amfani da 10,000 za ta masa ba ne, duk darajar su ɗaya ne. Saboda haka yana nan a matsayin haramun. Amma wani wasu suna cewa ai kamar a baka kati ne ka je ka ɗauko wa mutum kuɗi a banki, a ATM. Ta ai a ATM a account ɗinka zan ciro maka, a account ɗina zan ciro maka ne? In ka bani katin ka yanzu in ɗauko maka ko check, wannan daga account ɗinka na ciro maka, kaga aiki na maka na baka. Amma shi ko POS kuɗi na ne zan baka, kai ma ka bani kuɗinka. Wannan shi ake cewa canji. Dole sai ya zama daidai wa daidai. Akwai bambanci ƙwarai da gaske tsakanin wancan. Wancan sunansa ijara, mubadalatul mali bil manfa'a. Na maka aiki ka biya ni. Wannan kuma mubadalatul mali bil mali, canjin dukiya da dukiya. Na baka dukiya ta, ka bani dukiyanka. Nan naira ɗaya in ka ƙara haramun ne. Ba wai hidima na maka ba. Ai duk wani mai sai da kaya akwai hidima a ciki. Duk mai sai da kuɗi, duk ɗan canji yana hidima, amma ka ce daidai wa daida. So fatawan tana nan har yanzu ban canja ta ba. Cewa haramun ne iya fahimta na kenan. Insha Allah.
Mai tambaya ta gaba yake ce assalamu alaikum. Malam, ina buƙatan ƙarin bayani akan falalan sallar walaha da kuma lokutanta.
Sallan walaha manzo su ya ambace ta salatul awwabin, sallan masu komawa zuwa ga Allah. To kaga bayin Allah ne suke yin ta kenan. Sannan kuma farkon lokacinta in rana ta ɗaga ta yi zafi, don ya ce salatul awwabin hina tarmudul fisa, yayin da 'ya'yan raƙuma suke jin zafin yashi, kama a ce daga ƙarfe 9 ko 8 dai zuwa 9 an ɗan fara ɗan zafi zafi, shine ƙarshen lokacin lokacin da aka fi so kenan. Amma farkon lokacin ta in rana ta ɗaga kaman goron mashi, tsakaninta da inda ta bullo maka kaman tsawon karan mashin nan ko sandan mashi, shikenan zaka iya yin ta. Amma abin da yafi ka bari ta ɗan fara zafi zafi haka aka fi so. Ƙarshen kuma in rana ta zo tsakiya, kafin ta zo tsakiya ka gama wala hankali, in ta zo tsakiya shikenan sai dai gobe kuma ba a rama ta.
Na wanda ke cewa assalamu alaikum. Malam, ga tambaya ta kamar haka. Shin ya halatta mutum ya yi kowace irin addu'a yayin sallar gawa?
To kamar ya kowace addu'a. Mene ma'anar sallan gawa? Kai wa mamaci addu'a. Kai wa mamata addu'a. In ka ce kowace addu'a yanzu zaka zo sallan gawa kana rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati. Ko rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ko Allahumma kfina bi halalika an haramika wa ghina bi fadlika amman siwaka. Ko Allahumma nas'aluka al-huda wat tuqa wal afa. Kaga ba mahallin sa ba ne. Ka zo kana roƙon arziki ko lafiya a wajen sallan gawa? Ko mace ta gari? Gafara aka ce ka masa. Manzo Allah ya ba da samfur na addu'o'in. Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi mudkhalahu wa ghasilu bil ma'i wal thalji wal barad. Ka roƙa masa gafara da rahama da aljanna, da Allah ya tsare shi daga sharrin wuta duka.
Abin da ake buƙata kenan. Amma in ka zo kawai kai wa kanka addu'a ka tafi, ai ba kai sallan gawa ba, kai wa kanka sallah ne ko? Saboda haka kanka kai wa addu'a. So ba za a ce duk addu'an da mutum ya ga dama yayi ba, a'a, ka dai wa mamaci addu'a, amma ba laifi ka haɗa da sauran mamata. Allah ya gafarta wa magabatanmu. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. Ka roƙa musu gafara duka sauran musulmi da magabata da wanda ba su je ba, wannan babu laifi, ka ga mahallin sa ne. Na'am.
Daga ƙarshe, da farko ana sanar da 'yan uwa cewa akwai tsari na muhadara na karatun Alƙur'ani mai girma wanda za a riƙa gudanarwa a masallatanmu na Juma'a insha Allah ta'ala. Za a fara daga gobe a wannan masallaci, amma goben muhadara ce da Dr. Bashir zai mana akan wannan, sa'annan kuma da yadda tsarin karatun zai kasance, duk za a yi bayani a gobe insha Allah ta'ala. Sannan kuma bayan wannan kuma muna da masallaci na biyu, wanda shi ne masallacin Modibo Adama na biyu da ke Damare, wanda kuma shi malaminmu Malam Abubakar Muhtar, Allah saka masa da alkhairi, shi ne zai gudanar mana da muhadara a can. Nan kuma za mu sanar a karatun gaba yaushe ne zai kasance insha Allah ta'ala. Wannan ita ce sanarwa ta farko. A sanarwa ta biyu, hukumar jin daɗin alhazai na Adamawa da ma Najeriya baki ɗaya sana sanar da 'yan uwa cewa za a rufe karɓan kuɗin aikin hajjin bana ranar 31 ga wannan wata, bisa ga sanarwa da ita Saudiya ta bayar. Don haka ake sanar da dukkanin 'yan uwa, duk wanda ke da niyya ko hali na biyan aikin hajji ga kansa ko wani, a garzaya a je a biya wannan kuɗi, saboda ba a taɓa samun takaitaccen lokaci irin na bana ba. Kuma sun bayar da dokoki da ƙa'idoji na cewa zuwa wani lokaci a kammala komai da komai. So biyan wannan kuɗi dai zai taƙaita daga ranar 31 ga wannan wata, kuma har yanzu ba a samu ƙarin ko da kwana ɗaya ba. Wannan yasa ake jan hankulan mutane da cewa yi ƙoƙari a je a biya wannan kuɗi, Allah ya ba da dama. A da ƙarshe kuma su ‘yan uwa da suka turo addu'o'i, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana buƙatun alkhairi. Na'am.
Masu addu'o'i Allah ya biya musu bukatun su na alkhairi, kuma Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi gaba ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.